Majalisar Dokoki ta gabatar da ƙudurin ƙirƙiro ƙarin jiha a shiyyar kudu maso gabashin Najeriya da za a sanya wa suna Etiti. Allah ya yi rasuwa wa fitaccen ɗan jaridar sashen Hausa na RFI Hausa, Kabir Yusuf. A ɓangaren kasuwanci kuwa, shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, ya koka kan ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi da fiye da kashi 30 cikin 100. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, sama da mutane 27 ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon ambaliyar ruwa a jamhuriyar Nijar. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi tare da Salmanu Isa. Majalisar Wakilai ta gabatar da ƙudurin ƙirƙiro ƙarin jiha guda a shiyyar kudu maso gabas da za a sanya wa suna Jihar Etiti. Ƙudurin, wanda Amobi Godwin Ogah tare da wasu 'yan majalisa huɗu suka gabatar, ya tsallake karatu na farko a majalisar a ranar Talata. Ƙudurin har wa yau na buƙatar yin gyara a sashe na 3 na kundin tsarin mulkin ƙasa domin goge lamba ta 36 tare da maye gurbinta da lamba ta 37 don baiwa sabuwar jihar dama shiga jerin jihohin ƙasar, sannan a saka Etiti bayan Enugu cikin jerin sunayen jihohin Najeriya. Sabuwar jihar da za a yanka daga duka jihohin yankin biyar za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 11, inda Lokpanta da a yanzu ke cikin jihar Abia zai kasance babban birninta. Ƙananan hukumomin da za su koma sabuwar jiha sun haɗa da Isuikwuato da Umunneochi a jihar Abia, da Orumba ta Arewa da Orumba ta Kudu a jihar Anambra, sannan Ivo da Ohazara daga jihar Ebonyi, sai Aninri da Awgu daga jihar Ribas da kuma Okigwe na jihar Imo. Allah ya rasuwa wa fitaccen ɗan jaridar sashen Hausa na RFI Kabir Yusuf rasuwa. Marigayin, wanda ya kasance wakilin Hausa na RFI a babban birnin tarayya Abuja, ya rasu a birnin Kano. Kabir Yusuf ya rasu ne sakamakon gajeriyar jinya kwanaki kaɗan bayan dawowarsa Najeriya daga ƙasar Saudiyya inda ya sauke farali. Marigayin mai shekaru 64 ya kwashe shekaru yana aikin yaɗa labarai. Majalisar Dattawa ta nemi gwamnatin Najeriya da ta koma amfani da fasahar zamani a yaƙin da take da mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga masu tada ƙayar baya. Hakan na ƙunshe ne cikin ƙudurin da Sanata Ali Ndume na jihar Borno ya gabatar don ɗaukar matakin gaggawa kan harin da aka kai a yankin Gwoza, wadda na ƙunar baƙin wake ne da ya ajalin mutane da dama. Bayan doguwar muhawara da aka kwashe sa'o'i ana yi tare da jajantawa kan harin, majalisar ta amince cewa amfani da fasahar zamani a yaƙin zai kawo ƙarshen masu kai hare-haren ƙunar baƙin wake. Har yau majalisar ta dattawa ta amince a ƙara bayar da muhimmanci a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da kuma dutsen Mandara. Kazalika, wasu daga cikin sanatocin sun nemi gwamnatin tarayya da ta haɗa hannu da kamfanonin tsaro masu zaman kansu don ci gaba da yaƙi a yankunan tafkin Chadi da dajin Sambisa da sauran yankunan da suke fama da matsalar tsaro a Najeriya. Majalisar ta ankarar da 'yan ƙasar cewa an shigo da wani nau'in gurɓataccen man fetur da kuma dizal. Da yake gabatar da ƙuduri a jiya Laraba, Sanata Osugo Offiong ya ce a ranar 16 ga watan Yunin wannan shekara ne wani rahoto ya nuna cewa wasu jiragen dakon kaya 12 sun kai ton 660 na man dizal zuwa birnin Lome a Togo, inda daga nan aka rarraba su zuwa ƙasashen Afirka ta Yamma, ciki har da Najeriya. A cewarsa, ingancin man bai kai na wadda aka saba amfani da shi a Najeriya ba. Ya kuma ce duk da hukumar kula da haƙowa da kuma cinikin man fetur NMDPRA ta sauya dokokin nau'in man da ake amfani da shi kamar yadda sabuwar dokar man fetur ta tanada, ba ta iya saka ido kan amfani da man fetur a faɗin ƙasar nan ba. Daga baya majalisar ta kafa kwamitin gaggawa don bincikar man da ake shigowa da shi, wadda suka ce na da matuƙar haɗari. A ɓangaren kasuwanci kuwa, shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, ya koka kan ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Ƙasa CBN ya yi da kusan kashi 30 cikin 100. Yayin da yake jawabi a taron kwana uku da ƙungiyar masu masana'antu a ƙasar nan ta shirya a fadar gwamnati da ke Abuja.
Aliko Dangote ya ce ƙarin kuɗin ruwan zai kawo cikas ga ayyukan ci gaba tare da rage ayyukan yi a ƙasar nan. Hamshaƙin attajirin na Afirka ya ce a wannan matsayi na kuɗin ruwa da ake ciki, masana'antu ba za su iya samar da ayyukan yi ko wani ci gaba da zai inganta harkokin arziki ba. Babban bankin ƙasar ne ya samar da ƙarin kuɗin ruwan a lokacin zaman kwamitinsa na tsare-tsaren kuɗi daga kashi 24.75 zuwa kashi 26.35. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, a jamhuriyar Nijar sama da mutane 27 ne kafin kawo yanzu aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar ruwan sama da ya haddasa a wasu sassan yankunan ƙasar. Wata sanarwa da hukumar kare jama'a ta fitar a jiya Laraba ta ce an yi ƙididdigar ne tun daga ƙarshen watan Mayu, lokacin da damuna ta sauka a ƙasar. A cewar sanarwar, mutum 23 ne suka jikkata yayin da lamarin ya shafi sama da mutum 10,000 a ƙananan hukumomi 49 na faɗin ƙasar. Jihar Maraɗi ce kan gaba a yawan rasa rayuka, inda mutum 15 suka riga mu gidan gaskiya. Wakilin BBC a Nijar Tchima Illa Issoufou ta ce mutum 14 sun rasu ta hanyar nutsewa a ruwa, sai kuma 13 da suka rasu sakamakon rugujewar gidajensu. Kazalika an samu asarar dabbobi kimanin 10,553. To duka-duka labaran safiyar kenan daga tashar TCR, sai dai kafin mu ban kwana ga waɗanda suka biyo Kano. Kun ji cewa Majalisar Dokoki ta gabatar da shirin ƙirƙirar ƙarin jiha a shiyar kudu maso gabashin Najeriya da za a sanya wa suna Etiti. Allah ya rasuwa wa fitaccen ɗan jaridan sashen Hausa na RFI Kabir Yusuf. Kimanin mutum 27 ne suka rasu a jamhuriyar Nijar sakamakon ambaliyar ruwa.